To fa, da ƙarshe dai Gwaggo Citta ta ce ba ta amince da wannan abin da wato Ɗahiru ya ce za a yi wa wato Lailu ba, kasancewar a yanzu fa inda iyayen wato Zara suka je suka samu Gwaggo suka ce na san za a iya cewa ga Ɗahiru can ya samu wato Zara kuma ya faɗa mata kan cewa muddin aka yi wa Lailu ma sauka Alƙur'ani zai samu lafiya. Sai dai wato Gwaggo inda suka tabbatar mata da cewa fa muddin aka yi wato Lailu wannan sauka haƙiƙa zai samu lafiya, su kuma ba sa son wato irin su ta auri wato talaka wato Lailu. Sai dai wato Ɗahiru ya je ya samu wato Gwaggo da ya bayyana mata kan cewa fa wannan karatu da za a yi masa da kuma rubuce-rubuce da za a basa tamkar a yau zai zama kamar bai taɓa yin cuta ba. Hakan ne yasa wato Gwaggo ganin kan cewa fa an karanto mata ayoyi da kuma nassi-nassin hadisai da ma sauransu, hakan ne yasa ta amince duk da cewar ranta bai so ba. Inda idan muka koma ɓangaren iyayen wato Zara, iyayen Zara da yawa ko mu ce muku iyayen Amira, ma'ana budurwar wato Lailu, sun kasance a yanzu fa ba sa so da Lailu ya samu lafiya, inda suke addu'ar kan cewa ma Allah ya ɗauki rayuwarsa domin wannan ‘yar tasu ta huta da wannan wahala da take sha da kuma su kansu da take zubar musu da mutunci a matsayinsu na masu kuɗi. Sai dai wato Amira ta faɗa musu kan cewa fa ita a yanzu ko Lailu mutuwa ya fa babu wanda za ta aura, ita ta ci gaba da rayuwarta, kuma karatun ma a yanzu ta ajiye, ba za ta ƙara yin karatu ba har sai Lailu ya samu lafiya. Inda ta bayyana musu kan cewa ita fa a yanzu ba ta da wanda ta fi so fiye da Lailu domin shi ne wanda ya zama to kusan jigon rayuwarta. Wanda idan muka koma ɓangaren wato Zara har yanzu, Zara har yanzu dai ba ta gama gamsuwa da wato Ɗahiru ba, inda har yanzu ta sa wato ‘yar aikinta ko kuma mu ce muku ma'aikaciyarta domin da ta je ta ci gaba da bincike a kan Ɗahiru. Sai dai har yanzu binciken nata bai gano kan cewa fa Ɗahiru ɗan masu kuɗi ba ne ba, ma'ana ɗan attajirai ne ba, inda har yanzu dai tana kan bincike. Duk da tana binciken wato Ɗahiru bata san kan cewa ita ma ana binciken ta ba, ma'ana Ɗahiru ya sa domin a sa masa ido a kanta domin ya san Zara za ta iya sata domin ta binciko wane ne shi. Sai dai ganin yadda wato Ɗahiru ya ga yadda wato Zara take sa ido a kansa da kuma yacce take kallon sa a hankali. Hakan ne ya sa wato Ɗahiru a yanzu dukkan abin da zai yana yin sa ne bisa taka tsantsan, inda yake faɗa wa chief security ɗinsa ko fa me zai faru kada ya sake ya bayyana wane ne shi, sannan kuma ko me zai ga za a masa kada ya bayyana wane ne shi. Domin a yanzu wato kawun Zara yana so da ya raba auren wato Zara da kuma wato shi Ɗahiru. Inda wato Ɗahiru ya faɗa masa kan cewa fa a yanzu bai ga wanda zai raba su da masoyiyarsa ba, domin su aure suka yi na sunna ba aure suka yi ba na caci faɗi ko kuma auren shashanci. Wanda duk da cewar ya san cewa fa aure ne aka yi shi bisa yarjejeniya da kuma shaidu kan cewa fa ga shekarun da za a ɗau a yi auren daga baya a rabu. Sai dai a yanzu soyayyar wato Ɗahiru ta fara shiga cikin zuciyar Zara, wanda shi kanshi Ɗahiru a yanzu soyayyar wato Zara ta fara shiga cikin zuciyarsa, wanda a yanzu ya fara bayyana mata duk da cewar ba fa so take ba, tana so ba ta so, inda a lokacin da in suka zauna ya ga da Gwaggo a gurin yana iya mata kalaman soyayya, wanda ya san babu ta da abin da za ta ce masa illa ta tsaya tana kallon sa, kuma dole ta biye masa. In ba haka ba Gwaggo Citta ta gano kan cewa fa auren bogi ne kuma auren sirri ne. Sai dai har yanzu duk sa idon wato Gwaggo Citta ta kasa ganowa kan cewa fa auren bogi aka yi ko kuma a'a aure ne na sunna, ma'ana aure ne na dindindin kuma na haƙiƙa. Sai dai a yanzu wato Amira fa ta koma zuwa ga gidan su Lailu, inda ta ci gaba da rayuwa a gidan, ma'ana in ta fita tun ƙarfe 7 tana gidan su Lailu tana kula da shi kama daga cin sassansa, tufafinsa da ma magungunansa, wanda ita ce ta kasance wacce take kula da su. Kuna tare da Duniyar Shirya TV, amma kafin nan ku danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin ganin shirin da zarar mun ɗora. Mun gode masu kallon mu da kuma sauraron mu.